إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta Darud Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sunani Abi Dawuda a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 11 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Libas, yau za mu tashi babi na 42, babun fi juludin numuri wasiba.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في جلود النمور والسباع. قال حدثنا هناد بن السري عن وكيع عن أبي المعتمر عن ابن سيرين عن معاوية قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تركبوا الخذ ولا النمار. قال: وكان معاوية لا يتهم في الحديث عن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم.
Yace babun fi juludin numuri wasiba, babu mai magana game da fatun kura da kuma namun daji. Mun karanto can a baya cewa kila a wannan zamanin yin fatawa da cewa duk abin da aka yi aka jeme to ana amfani da shi, wannan shine mazhabawa muka ce Dawud da Zahiri da Ibn Hazm, mazhabar Zahiriya. Muka ce kila wannan shi yafi sauƙi a dibin lamura da suke tafiya yanzu da kuma buƙatar da mutane suke da rashin iya gane don wasu abubuwa nasu daga wasu ƙasashe a zo da su. To yanzu duk da wannan cewa duk abin da aka yi aka je mai, duk fatar da aka je mai, banda fatar kura, banda ta zaki, banda ta namun daji. Su fatar kura da ta namun daji su daban ne, su ba su shiga cikin wancan ba. Saboda me? Saboda fatar kura ana amfani da ita ne, ita tsada take da ita. Fatar zaki tsada take da ita, ana amfani da ita wajen alfahari ne, wajen nuna cewa an isa ne, an kai. Don haka ita ana gane ta da tsadarta, ana gane ta da kila faɗin cewa ita ce da sauransu. Don haka su yanzu fatar kura bambancin ta da sauran fatoci da aka ambato, kaga alade ya fi kura muni, kare ya fi kura muni, amma abin da yasa ta kura aka haranta ta ba tunanin najasa ba ne kamar ta akuya in ba a je mai ba, a'a, saboda alfahari ne, saboda bugun gaba da tinƙaho ne. Don shi sai annabi sun sai haɗe su da alhariri, sai haɗe su abu ɗaya. Kun ga alhariri ai ba najasa yake da shi ba. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Hannad ibn Sari an Waki an Abil Mu'tamir an Ibn Sirin an Muawiya qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Muawiya ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tarkabul khazza, kada ku hau alhariri, walan nimara, haka da kuraye, wato da fatun kuraye. Ba a shimfiɗa ta alhariri namiji ya hau, ba a shimfiɗa ta alhariri a gida ko namiji ko mace, sawa ne aka wa mata rangwame. Ba a shimfiɗa ta alhariri a hau, sannan ba a shimfiɗa fata kura a hau, ba a shimfiɗa, don haka ba a takalme da su, ba a duk wani abu da yake na shimfiɗa, domin kaya ne na alfahari, kaya ne na isa, kaya ne na kai da kawa da tunƙaho, wanda ke musulunci ba ya son wannan. Yace qala wa kana Muawiyatu la yuttahamu fil hadithi an Rasulullah sallam. Muawiya ya kasance ba a tuhuma ta yi hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yabo ne ba suka ba ne, kamar cewa da Abdullahi ibn Mas'ud yayi haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Irin wannan taukidi ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari shine mai gaskiya abin gaskatawa. To duk wannan taukidi ne ba suka bace ba wai tuhuma Annabi ake da don shi aka faɗi haka ba, an faɗi haka ne domin a ƙara ƙarfafawa. To shi ma ya faɗi haka akan Sayyidina Muawiya domin ya ƙara ƙarfafawa. Ga hadisi na gaba.
قال لنا أبو سعيد قال لنا أبو داود: أبو المعتمر اسمه يزيد بن طهمان كان ينزل الحيرة. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عمران عن قتادة عن زرارة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصحب الملائكة رفقة فيها جلد نمر.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Muhammad bin Bashar qala al-Bindar kenan ko qala akhbarana Abu Dawud at-Tayalisi kenan qala akhbarana Imran an Qatada An Qatada an Zurara bin Auf kenan, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala la tashabu al mala'ikatu rufqatan fiha jildu namirin. Mala'iku ba su abokantaka duk wata abin tafiya da ciki akwai fatar kura. Idan akwai fatar kura ana tafiya, to mala'iku ba za su abukanci wannan tafiyar ba. Kaga wannan duk yana nuna cewa tafiya da fatar kura ba abin ƙwarai ba ne, mu'amala da ita. Mala ya ce mufaraqatul mala'ikatu li rufqati allati fiha jildu namrin. Mala'iku rabuwa da suke da tawaga da ayari da yake ɗauke da fatar kura, tadullu ala annaha la tujama'u jama'atan aw manzilan wujida fihi zalika. Yana nuna ba a zama da wasu mutane ko wani gida da aka san akwai wannan cike. Wala yakunu illa li adami jawazi istimaliha. Cewa mala'iku ba su tafiya da mutanen da ke da wannan fatar kura baya nuna komai sai nuna cewa haramun ne kenan, yana nuna rashin halascin amfani da fatar kura. Kama warada annal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi tasawir, kamar yadda ya zo cewa mala'iku ba su shiga gidan da adda hotuna. Wa ju'ila dhalika min adillati tahrimi tasawir, aka sanya wannan cikin dalilai da ke nuna haramcin hoto. Wa ja'alaha fil buyuti kadhalika, haka don haka sa shi cikin gida ma haka ne. Don haka ba a sa fata kura a cikin gida, ba a sa fata kura cikin tafiya. Mutum din ka ji fata kura ce, nisantatta ake yi.
قال حدثنا عمرو بن عثمان ابن سعيد الحمصي قال حدثنا بقية عن بحير عن خالد قال: وفد المقدام بن معدي كرب، وفد المقدام بن معدي كربة وعمرو بن الأسود ورجل من بني أسد من أهل قنسرين إلى معاوية بن أبي سفيان، فقال معاوية للمقدام: أعلمت أن الحسن بن علي توفي؟ فرجع المقدام فقال له رجل: أتراها مصيبة؟ قال له: ولم لا أراها مصيبة وقد وضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره؟ فقال: هذا مني وحسين من علي. فقال الأزدي: جمرة أطفأها الله عز وجل. قال: فقال المقدام: أما أنا فلا أبرح اليوم حتى أغيظك وأسمعك ما تكره. ثم قال: يا معاوية، إن أنا صدقت فصدقني، وإن أنا كذبت فكذبني.
كذبت.
إن أنا كذبت فكذبني. قال: أفعل. قال: فأنشدك بالله، هل تعلم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن لبس الذهب؟
سمعت ko?
قال: نعم. قال: فأنشدك بالله، هل تعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس الحرير؟ قال: نعم. قال: فأنشدك بالله، هل تعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس جلود السباع والركوب عليها؟ قال: نعم. قال: فوالله لقد رأيت هذا كله في بيتك يا معاوية. وقال معاوية: قد علمت أني لن أنجو منك يا مقدام. قال خالد: وأمر له معاوية بما لم يأمر لصاحبيه، وفرض لابنه في 200، ففرقها المقدام في أصحابه. قال: ولم يؤت الأزدي أحدا شيئا مما أخذ. وبلغ ذلك معاوية فقال
معاوية. فبلغ ذلك
فبلغ ذلك معاوية فقال: أما المقدام فرجل كريم بسط يده، وأما الأزدي فرجل حسن الإمساك لشيئه.
Imam Abu Dawud ya kawo mana wannan hadisin, ya ce haddathana Amr bin Uthman bin Sa'id al-Himsi qala akhbarana Baqiya bin al-Walid an Bahir bin Sa'ad kenan, an Khalid bin Ma'dan qala, Khalid ɗinnan tabi'i ne, shi ya ce wa fidal Miqdam ibn Ma'di Karib, Miqdam bin Ma'di Karib sahabi ne, ya zo da shi da wa Amr bin al-Aswad, da Amr bin al-Aswad wa rajulun min Bani al-Asad, da wani mutum na Bani al-Asad. Su nawa kenan? Su nawa? Su uku. Dawa dawa? Miqdam bin Ma'di Karib ko? Da shi da wa? Amr bin al-Aswad. Dawa?
Rajulun min Bani Asad, wanda ki shi ba sahabi ba ne, amma Miqdam sahabi ne. Da haka mutum uku kiyaye muna su, lamiri zai ta dawowa ne a can gaba, don shi nake so ku dawa dawa. Miqdam bin al-Aswad, Miqdam bin Ma'adi Karib ko dawa kuma Amr bin al-Aswad, da kuma rajulun, wani mutum min bani Asadin, min ahli Qinnasrin, daga gari ne daga mutanen Qinnasrin wannan mutumin yake. Sun zo ila Muawiya ibn Abi Sufyan, su uku suka zo inda Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhuma. Fa qala Muawiya li Miqdam, sai Muawiya radiyallahu anhu suna inda shike, zaka sun zo a watan da ya wuce ne, a Muharram ne suka zo ke. A wannan wata ƙayi waƙa ne daban. Ɗaya sun zo inda Muawiya da Miqdam da Amr da wani mutum. Sai Muawiya ya ce ma Miqdam, shi da as-sahabi, ulimtu anna al-Hasan ibn Ali tuwfiya, ko an ban labarin ko Hassan bin Ali ya rasu. Wa ki faɗin wannan magana? Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu ko? Miqdam ya zo da shi da mutum biyu, suna su uku. Sai ya ce ma Miqdam, yawan Miqdam magana shine sahabi, sai ya ce ma Miqdam, da ko samu labarin Hassan bin Ali ya rasu. Me tsakanin Hassan bin Ali da Muawiya? Me tsakanin su? Ba jayayya tsakanin su da fitina ba na mulki tun lokacin da baba ne ma Ali bin Abi Talib. Don haka da suka zo wajen shi sai ce musu, na ku samu labarin cewa Hassan bin Ali ya rasu, wata ɗan gidan wanda muna da hamayya ta rashin fahimtar juna da su. Farajja al-Miqdam, sai Miqdam bin Ma'di Karib ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya faɗi haka. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce mai, ata'udduha aw ataraha musiba, yanzu kana ganin mutuwa Hassan musiba ce har da zaka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Watan wannan dan fada ne ga Muawiya. Har yanzu kun ji shi Muawiya bai kuma ba illa ya faɗi rasuwa Hassan ko? Sai ya samu ya ce kana ganin ta musiba? Faqala lahu, sai Miqdam ya ce mai, walima la araha musibata, me yasa ban ganin ta musiba rasuwa Hassan? Wa qad wada'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi, ga yako Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza shi ga cinyoyi ne. Faqala, sai ya ce hadha minni, ya ce Hassan nawa ne, wa Husainun min Ali, Husaini kuma na Ali ne. Wata Hassan yayi kama da ni, Husaini yayi kama da Ali. Yanzu yana faɗin falala Hassan bin Ali bin Abi Talib. Dama da Hassan da Husaini, Hassan yayi falala ta kowane gefe. Na farko ta gefen nassi, duk nassin da ya zo da falalar Husaini ya da falalar Hassan. Al-Hasan wal Husaini sayyida shababi ahlil janna. Amma nasosa sun zo da falalar Hassan da ba su zo da falalar Husaini ba. Don shi ake cewa Hassan bin Ali sibti Rasulullah wa raihanatihi, raihanatuhu ne, wata shine dan lelen shi. Abubuwa da Annabi yayi ta mai addu'a. Mi Ibn Taymiya ya ce rigimar da ta auku da rashin fahimtar juna da ya auku tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya ta hada da Hassan da Husaini da sauransu, duk a wannan wurin bagiren gaba ɗaya babu wanda Annabi ya yayyaba a cikin wannan gaba ɗaya sai Al-Hasan. Mawqif na Al-Hasan, Ibn Taymiya ce yafi na baban shi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Don shi tun kafin a yi ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yabo, yana alhadisan da ke nuni ishara za a yi, ba a samu ya yabi ɗaya daga ciki ba in ba wa ba Al-Hasan. Yace inna ibni hadha sayyid, wannan ɗan nawa shugaba ne, zai yi Allah ya yi sulhu da shi tsakanin runduna biyu. Kaga sai Annabi ya yaba mai shi, Allah zai yi sulhu da shi tsakanin runduna biyu na muminai. Don shi kaga ta gefen nasoshi kenan. Ta gefen waƙi abin da ya auku yana nuna falala Sayyidina Al-Hasan akan Sayyidina Al-Hussein, dukkanin su shugaban matasan aljanna ne, dukkanin su masu falala ne. Kamar ka ce Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar falala ne, wannan la yanqusu shay'an min fadli Sayyidina Umar. Da aka zo diba waƙin abin da ya auku lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib yana da rashin fahimtar juna da Sayyidina Muawiya har abin ya kai ga yaƙi. Ibn Taymiyyah ya ce mawqifin Sayyidina Al-Hasan shine, babana ko kai adda gaskiya ka aje muƙaminka ka ban Muawiya, saboda me? Saboda bai kamata a ce an kashe musulmi saboda sanadiyar ka ba. Bai kamata a ce ko kai adda gaskiya ba saboda neman ka zamna a khilafa, to da ka aje. Sai Sayyidina Ali bin Abi Talib ya zan bai yarda da shawarar ɗan shi ba Sayyidina Al-Hasan. Da lamari ya dawo ga Sayyidina Al-Hasan sai ce to ku zo a yi sulhu, ni zan jaye, in dai zai sa a daina yaƙi ni zan jaye. Kaga a nan mawqif ma Allah ya mai muwafaqa sosai. Kamar yau irin abin da muke gani a ƙasashen Turai, wani ya ce kaza, ce shi zai sauka mukami, irin wannan abin da ka sana sai ce a zo a yi sulhu zai jaye. Kaga irin wannan jarunta da bajinta da shi Sayyidina Al-Hasan yayi, Wanda yake ana yaba mai, Annabi sallallahu alaihi ya yaba mai akan haka. Shine sulhun da Annabi ya yi ta yabo ne akai. Annabi sallallahu alaihi a wannan abin bai yabi Sayyidina Ali cewa ya shiga yaƙin ba, bai yabi Sayyidina Muawiya ya shiga yaƙin ba, amma ya yabi Sayyidina Al-Hasan da cewa me? Da cewa Sayyidina Al-Hasan zai yi sulhu. Sulhun da shine ya jaye. Sayyidina Al-Husayn sai ya dawo kuma ya bi muqamin, yana neman shi radiyallahu anhu da ijtihadi ne, ganin cewa ya cancance shi, kuma gaskiya ne ya cancance shi. Haka sai Allah ya yi sanadin rayuwa ta a nan. To amma yanzu da wanda ya ce ni na jaye ka ai fitina, shi Sayyidina Al-Hasan fa ai mai mubaya'a bayan Sayyidina Ali ya hau, ai mai mubaya'a, amma ce ni dai in dai muqami ne na dai jaye dai, musulmi nake so su haɗu dai, ni dai a haɗa kan jama'an musulmi ne ya fi min a bani wannan muqamin. Shi kuma Sayyidina Al-Husayn ba taɓa mai mubaya'an ba, amma yana ganin cewa to tunda na gidansu ne shi bari ya je ya karɓo. Kaga na aikin su wajen ka yaba aiki, kaga aikin Hassan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ƙara wanda Sayyidina Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ma yayi. To yanzu da aka kawo labari wannan, kawai in gaya muku ne da Hassan da Husaini, saboda wannan munasabar ta Annabi ya ce Hassan da ni yayi kama, Husaini kuma da Ali bin Abi Talib yayi kama. Don shi lokacin da ya fito masallaci, Sayyidina Abubakar ya fito masallaci yana tare da Sayyidina Ali, ya ga Sayyidina Al-Hasan, sai ya ɗauka yana wasa, yana cewa bi abi shabihun bin nabi la shabihun bi Ali. Yana faɗin haka Al-Hasan na jin daɗi, Ali bin Abi Talib na jin daɗi. Sayyidina Abubakar yana ce masa Sayyidina Al-Hasan bin Abi Talib, bi abi, na ba da mahaifina fansa gare ka ya kai Al-Hasan, shabihun bin nabi, da annabi kai kama, la shabihun bi Ali, ba da Ali kai kama ba. Shi Al-Hasan yana jin daɗi an kamanta shi da annabi, shi ma Ali bin Abi Talib yana jin daɗi an kamanta ɗa ne cewa da annabi yayi kama ba da shi ba. Saboda me? Saboda ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum, tsintsiya madaurin ki ɗaya ne da Sayyidina Abubakar da ƴan wannan gidan. Zaka ala kulli halin ne don annabi sun ya ce shi Hassan daga gare shi ne, shi kuma Husaini daga Ali ne. Wata Hassan yayi kama da ni, Husaini yayi kama da Ali radiyallahu anhu. Kaga kowa yayi kama da babba ko? Amma dai kaga ba a gama girma annabi sallallahu da kowa. Sannan kuma ko wajen hali kuma haka ne. Sayyidina Al-Hasan ya ga cewa kai wannan rigimar ni bari in jaye. Sayyidina Ali mahaifinsu ya ga a'a, har sai da ya rasu yayi shahada akan ta. Shi ma Sayyidina Husaini shi ma ya bi ta. Kaga Sayyidina Husaini min Ali, Sayyidina Al-Hasan shi kuma annabi sai ya ce min ne. Zaka ta kowane gefe Sayyidina Al-Hasan ya fi Sayyidina Al-Husain. Amma wannan ba falala bace, ba fifitawa bace mai nuna suka ga Sayyidina Al-Husain. Kamar ka ce Sayyidina Abubakar ne ya fi Sayyidina Umar, ko ka ce Sayyidina Annabi Musa alaihi salam ya fi Annabi Harun alaihi salam. Wannan babu wani suka ga ɗaya daga cikin su, kowanne babba ne, kowanne shugaba ne cikin shugaban matasan aljanna, kowanne shahidi ne, kowanne mai girma ne, kowanne an baka so baka shiga aljanna, kowanne an baka so kai ba Ahlus sunna ba ne, kowanne kake ki kai ba na ƙwarai ba ne. Zaka dukkanin su manya ne, dukkanin su na ƙwarai ne. Amma nan kawai bayanin waqi'a. To ku tsaya ku ji gida ta kaya a fadan Muawiya radiyallahu anhu. Muawiya ya fito ya ce labari ya same shi na cewa Al-Hasan ya rasu. Sai Miqdam bin Ma'adi Karib sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai wanda annan sai ce ata udwa, wani dan hwada dan neman miya. Kaga shi ko suna ne ba a ambata ba, shikenan ya bi iska ya tafi. In ya samu miya ya samu, in bai samu ba shikenan ta sha da shi. Sai ce ata udwa musiba, kana ganin musiba ne wasu Hassan? Sai ce kaifa la udwa ko kaifa la araha musiba, ya bazan ga rasuwa Al-Hasan musiba ba? Ga yako Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Al-Hasanu minni wal Husainu min Ali. Faqala haka ne? Faqala al-Asdi, sai wannan Asdi wanda ku ji suna ne bai fito ba. Yanzu mutum uku, mutum nawa suka zo wajen Muawiya? Muka ce mutum uku, dawa dawa, da Miqdam bin Ma'adi Karib, dawa da Amr bin al-Aswad, dawa da wani mutum, da wani mutum can, wani mutum sai can, wani mutum sai ya ce faqala al-Asadi jamratun atfa'aha Allah. In malamai suka faɗi wannan sai su ce wa iyadu billahi ala lisanihi. Sai ce jamratun atfa'aha Allah, wai shi dan fada ne. Sai ce ai wata wuta ce da Allah ya kashe, tunda suna faɗa da mai martaba, suna faɗa da mai girma, ya rasu yanzu ai wuta ta mutu shikenan, wata wuta ce Allah ya kashe. Faqala al-Miqdam, sai Miqdam bin Ma'adi Karib sahabi sai ya ce bai ma ishe shi magana ba wannan maganar da yayi, wannan mutumin da yayi magana bai ma ishi Miqdam magana ba, sai ya koma ga Sayyidina Muawiya, tunda ya san shi wannan ya faɗi wannan maganar ne domin ya faranta fada ce yake yi. Zaka sai ya koma ga mai ce amma ana fala abrahu al-yawma hatta ughibaka.
Tunda wannan ya faɗa maka wannan magana ne har ya faɗi ɗan manzon Allah ya rasu ya ce wai wuta ce Allah ya kashe. Ni kuma tunda wani yayi ƙoƙarin faɗa ma magana da yake ganin za ta faranta ma rai, ni kuma ba zan tashi nan ba sai na bakanta ma rai. Wa usmi'uka ma takra, sai na ji yadda kai abin da zaka kyama. Duk da fashi sai na Muawiya bai yi komai ba. Yanzu akwai wani abin sai na Muawiya ya ce bancin faɗin rasuwar sayyidina Hassan bai ce komai ba, ba shi ya ce wuta ce Allah ya kashe ba, ba shi ya ce kaza ba, amma wancan mutumin Miqdam bin Ma'adikar ko kallo bai isai ba. Sai fita batu ne, sai dawo ga sayyidina Muawiya ya ce yau sai na gaya ma magana da za ta ɓata ma rai, yau sai na gaya ma magana da zan jiyar da kai abin da zaka kyama. Thumma qala, sannan sai shi Miqdam ya ce ya Muawiyatu in sadaqtu fasaddiqni, ya Muawiya in ni faɗi gaskiya ka gaya min in gaskiya ni faɗi, kai in zan ɓata ma rai amma in ni faɗi gaskiya ka gaya min gaskiya don na san baka ƙarya. Ya ce wa in ana kazabtu fakadhibni, in kuma ni ƙarya ka ƙaryata ni ka ce ƙarya ni faɗi. Qala af'alu, sai Muawiya ya ce zan yi haka radiyallahu anhu. Qala fa anshudaka billah, fa anshuduka billah, hal sami'ta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha an lubsi dhahabi? Ina haɗa ka da Allah ya kai Muawiya, shin ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji annabi ya hana sa zinari? Qala na'am, ya ce lalle na ji annabi ya hana maza su sa zinari. Qala fa unshiduka billahi hal ta'lamu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an lubsil harir? Ina haɗa ka da Allah ya kai Muawiya, shin ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sa alhariri? Qala na'am, ya ce lalle na ji haka. Qala fa unshiduka billahi, ina haɗa ka da Allah, hal ta'lamu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an lubsi juludis sibai wa rukubi alaiha? Annabi sai ya hana ayi tufafi da fatun abubuwa masu dagi da kuma ayi shimfiɗa a hau akai. Wannan shine mahallin shahid ko? Qala na'am, ya ce eh lalle na ji annabi ya hana haka. Qala, sai Miqdam ya ce fa wallahi laqad ra'aytu hadha kulluhu fi baitika ya Muawiyatu. Yace wallahi duk waɗannan na gansu ga ƴan fadan ka da muka shigo wannan gidan naka da sarauta, duk na gansu suna yi. Usman ya ce Muawiya ba shi yayi ba, wala Allah yayi inkari, wala Allah yayi inkari. Haka shi bai ce na ganka kayi ba ai. Shi da yake so ya bata mai rai, inda ya ga Muawiya yayi wanda zai ce mai na ga kayi abin da ya sa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya ce na ga kayi haka, na ga an yi haka a gidanka na sarauta inda kake, da haka waɗanda ke zuwa inda kake da waɗanda ke zama, kila ma wancan ɗaya daga cikin su yake da wanda yayi wancan magana, kila ma shi yasa. Amma kawai maganar da yayi ta mai sai ƙasa da ma'adibai ko magana ko kula shi ma bai yi ba da wannan faɗin maganar da yayi. Ku za ku ji mutumin kirki, shi mai mutumin kirki mai jarunta yana da kirki, mai son fada, ko da zai faɗi maganar za ta saba ma Allah, shi kuma za ku ga cewa ko a duniya ma akwai matsala da yake da shi ta yau da gobe. In kuɗi yake so irin su ne za a ƙara ta kokuwa gaban mai alfarma, gaban ranka ya daɗe, gaban waye, ana ta kokuwa kan kuɗi. Faƙala Mu'awiya, to sai Mu'awiya ya ce laqad alimtu anni lan anjuwa minka ya Miqdam. Yace na san fa bazan tsira daga gare ka ba ya Miqdam, na san sai kai ta faɗi. Kusan shi sai na Mu'awiya ya fi kowa hilm, haƙuri gare, ya fi kowa haƙuri, baya fushi, ya fi kowa rashin fushi. Ya zo Madina, wani ya ce mai annabi ya gaya mana irin sarakuna irin kuma su kaza da kaza. Sai ce sai annabi ya ce muku mi game da su? Sai ce mu yi haƙuri. Ya ce to da ku yi haƙuri. Radiyallahu anhu. Wata an san Muawiya da hilm, an san Muawiya da haƙuri sosai. Sai ce na san ba zan tsira daga gare ka ba ya Miqdam, ni ba abin da nace, ni kawai na faɗi sanarwar cewa ga labarin da aka kawo min, kuma sai ni gaya maka. Qala Khalid, shine Khalid bin Ma'dan can wanda ke ba mu labari tabi'a hadisin, sai ce fa amara lahu Muawiyatu bima lam ya'mur li sahibaihi. Sai Muawiya ya sa aka ba Miqdam irin dukiyar da bai sa aka ba wa'annan abokan nashi guda biyu ba, su uku suka zo ko, da wancan al-Asdi da wa kuma da Amr bin al-Aswad da shi Miqdam bin Ma'adi Karib. Sai ya sa aka ba Miqdam dukiya da yawa wadda bai sa aka ba wa'annan mutanen guda biyu, wata su ma ya sa an ba su, amma bata kai yawanta ta Miqdam ba. Wa farada libnihi filmi gare ku, filmi in ko filmi atai? Ay, wa farada libnihi filmi atai, ga wasu nuskohi filmi ina, yasa aka sa ɗane cikin wanda aka ba ɗaruruwa, ya ce a rubuta ɗane cikin payslip wanda yake hashiyatul malik ne, wanda za a dinga ba su kuɗi duk wata ko duk shekara, a sa su kuna ba ɗari ɗari wata, a ba su cikin masu yawa. Akwai wanda kila aka ba ɗaiɗaiku, akwai wanda aka ba gomomi, amma sai ce a sa cikin wanda ake ba ɗari ɗari ko kuma cikin mi'ataini ɗin 200. Fa farraqa hal Miqdamu ala ashabihi, da aka ba Miqdam sai duk ya raba kuɗin ga mutanen da annan, ya rabe su, shi bai son komai. Wa qala wa lam yu'til asadi ahadan shay'an mimma akhadha.
Shi ma wancan Asadi ɗin wanda ya ce jamratun atfa'aha Allah, shi ma an bashi, amma kowa bai ba komai bai soke abi ne aljihu shi ya gaba. Dama shi dan fada ne, ya faɗi da aji daɗi a bashi miya ta yi kyawu. Zaka komi bai ba su kowa ba, shine walam yu'til asadiyu ahadan shay'an mimma akhadha. Shi asadiyu bai ba komai ba kowa komai ba cikin abin da ya karɓa. Fa balaga zalika Muawiya ta faqala, sai labari ya samu Muawiya cewa kuɗin da ka bai Miqdam fa shi ya rabe ma duk jama'a, amma ga asadi ɗin da ya wannan magana komai bai ba kowa ba. Sai faqala, sai Muawiya ya ce ammal Miqdamu fa rajulun karimun basada yadahu. Yace Miqdam da kuke gane mutum ne mai karanci, ya buɗe hannu ne yayi kyauta ya bayar. Wa ammal asadiyu fa rajulun hasanul imsaki li shay'ihi. Shi kuma al asadiyu mutum ne mai kyakkyawan riƙe abi ne, ya iya riƙe abi ne gau gau gau, zaka ya riƙe abi ne ya tafi. Zaka wannan hadisin muhalli shahid cikin wannan babin ya nuna mana cewa ba a hawan fata ta abubuwa masu dage, ba a hawan fata kura, ba a shimfiɗa da ita, ba a takalmi da ita, ba a hawan fatar zaki, ba a hawan fata duk abubuwa masu dage, domin alfahari yake nuna. Ko yau zaka samu fata ta rago, fata ta akuya, fata ta kare, waɗannan duk suna da sauƙi, kamar yadda su suke da sauƙin samu haka fatar suke da sauƙin samu. Amma yadda kura take da wahalar samu haka fata take da wahalar samu, yadda zaki yake da wahalar samu haka fata take da wahalar samu. Ba za a kawo maka zaki ba sai da ake sai da ɗan tunkiya a garin ku, zai yi ba, kuɗin su daban-daban ne, zaka fatar su ma daban-daban ne. Wannan abu ne na alfahari. Tayyib.
قال حدثنا مسدد
Sannan wannan yana nuna mana falalar sahabbai da rashin faɗansu da irin faɗin gaskiya da sauransu. Sannan wannan yana nuna mana falalar sayyidina Muawiya, in na faɗi gaskiya ka faɗi. Sannan kuma sayyidina Muawiya ba a samu wani abu na suka daga gare shi zuwa ga Ahlul Baiti ba. Don haka kawai, amma dai dole akwai wannan ɗan hamayyar da kuma ta auku. Wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu. Na'am. Sai ka buɗe baki ban ji. Fa ba zalika Muawiya, ta labari ya kai ma Muawiya, shine maf'ulun bihi. Zalika shine fa'ili. Okay, na mai tashi da tu fa balaga zalika Muawiyata, haka ya kamata ya kasance. Sai abi labarin ya samu Muawiyata. Dai ahsan.
قال حدثنا مسدد بن مسرهد أن يحيى بن سعيد وإسماعيل بن إبراهيم قال حدثاهم المعنى عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أبي المليح ابن أسامة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن جلود السباع.
Eh, wannan irin wannan ce ko duk shine ya ta wuce mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an juludi siba, ya hana fata amfani da fatan abubuwa masu dagi. Bismillah.
باب في الانتعال. قال حدثنا محمد بن الصباح البزاز قال حدثنا ابن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن أبي الزبير عن جابر قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال: أكثروا من النعال فإن الرجل لا يزال راكبا من تعالى.
Imam Abu ya ce babun fil inti'al, babu magana game da sa takalmi. Muna magana kitabul libas ko babu da mai magana game da tufafi, don haka takalmi su ma cikin tufafi ne. Sai babun fil inti'al, babu magana game da sa takalmi da riƙon takalmi da saka su. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Muhammad bin Sabbah al-Bazzaz qala akhbarana ibn Abi Zinadi an Musa ibn Uqba. Wane ne Ibn Abi Zinadi? Wane ne Ibn Abi Zinadi? Na'am? Wane ne Ibn Abi Zinadi? Abu Zinadi mai suna ne? Mai suna Abu Zinadi? Na'am? Abdullah bin Zakwan. Mi akunya tai? Alkunya tai? Mi alkunya Abu Zinadi na? Kaji kunya, kaji tsoro kai. Ka ce Abu Zinadi sai ce kunya Abu Zinadi, sai ka kai wani tabbata sauƙi da yawa. Mi sunan Abu Abdurrahman Hassan. Abu Zinadi kuma shi menene shi kuma? Me Abu Zinadi to? Abu shi ma Abu Zinadi laƙabi ne. Kunya alkunya tai Abu Abdurrahman. Abu Zinadi laƙabi ne da ya zo ala sigatin kunya, shi ma Abu kaza amma laƙabi ne, kuma ya fi shahara da laƙabi ne akan alkunya ce. Don haka yanci Abu Zinadi wani sai ya aza alkunya ce baban Zinadi. A Abu Zinadi laƙabi ne, kunya ce Abu Abdurrahman. Wannan Ibnu Abi Zinadi shine Abdurrahman ɗin. Wannan Ibnu Abi Zinadi ɗin shine Abdurrahman. Baban ya fi ɗan ƙarfi a riwaya.
Abu Zinadi Abdullah bin Zakwan, ashabu kutubu sita sun rawaito mai hadisi, fika ne mai ƙarfi, amma ɗanai Abdurrahman saduqun ne. Bukhari ya fi sami hadisi ta'aliqan, haka Muslim a muqaddima, sannan da ashabu sunan. Don haka Imam Bukhari bai fi san mai cikin asali ne ba, Imam Muslim bai fi san mai cikin asali ne ba, ya fi san mai a cikin muqaddima ne. Abdurrahman din wanda yake da shi ne da shi ake wa baban shi kunya Abu Abdurrahman, Abu Zinadi kuma. Tayyib. An Musa ibn Uqba an Abi Zubairi an Jabir radiyallahu anhuma qala kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Jabir radiyallahu anhu ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin tafiya. Fa qala, sai Annabi ya ce akthiru minan ni'ali, ku yawaita takalmi, ku yawaita sa takalmi, ku yawaita takalmi. Fa inna ar-rajula la yazalu rakiban man ta'ala, domin duk mai takalmi mahayi ne. Wato mutum ba zai gushe ba mai takalmi kamar mahayi ne. Ku ji yadda irin rayuwar da suke. In ma kana da takalmi to kamar wanda ke bisa raƙumi ko doki ko wani abu kake, saboda ba za ka taka ƙaya ba kenan, ba za ka taka kwalba ba, ba za ka taba kaza ba. Za ka sa takalmi babban ni'ima ce a da. Mun karanta a Muslim su 17 suka tashi babu mai takalmi za su je dibin Sa'ad bin Mu'adh ko Sa'ad bin Ubada, saboda tsananin yadda rayuwa take da wahala a da. Amma yanzu da komi yayi sauƙi, yanzu mutane suna cikin ni'ima da yalwa, sai ka samu mutum insha Allah duk wanda a cikin wurin yana takalmi kala biyu insha Allah. Babu wanda a cikin wurin wanda bai da takalmi ko ɗaya, kuma insha Allah kowa na da biyu. Kila ma za ka samu mai uku, har masu ASUU strike wanda ba a biya ba wata 6, ga su da wata 7, za ka samu suna takalmi kala uku, suna takalmi kala huɗu, suna takalmi kala biyar. Amma a da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabi 17 suka tashi cikin Madina, babu mai takalmi, babu mai hulla, babu mai mayafi na sama cikin zafin rana, saboda babu kawai. Wannan ita aka ce ma babu. Wannan babu mu ta yanzu ta sagarta ce kawai. Wace ita ce babu, tashi baka da takalmi ko ɗaya, baka da hulla ko ɗaya za ta kare maka zafin rana kawai, shine ita ce babu. So amma yanzu abubuwa abin da bambancin mu da su, kamar yadda sha faɗi, mu duniya muke so da yawa, su lahira suke so da yawa. Haka su suna ɗiban duk wannan abin an samu wasila ne zai kai su lahira. Mu kuma gaba ɗaya mancewa muka yi da lahira kawai, yanzu nawa nake da shi. Bambanci idan da ina samun kuɗi da yawa, yanzu ba samun kuɗi yawa, an lalace. Inda ina ƙiyamun laili, yanzu ba ƙiyamun laili ba, wani lalacewa da aka yi. Haka lalacewa ta da rashin lalacewa ta da lokaci ya lalace, ba da sabon Allah nake dibin ce lokaci ya lalace ba, ba da ni na ragu ga ibada ba, na ragu ga tun Qur'ani. In shinkafa za ta yi arha, zan samu kuɗi su ta shigowa da yawa, account na ya ƙara yawa, to alhamdulillah, ko kowa ya koma kahiri ba kawai, ba abin da ya damu ni. Duk sabon da ake ai ta yi kawai. To amma da radda aljihu na ya zan babu, to duk yadda mutane suka koma makaranta aka samu mahar ta Qur'ani, lokaci ya lalace. Wannan shi da tunanin mu, don shi kowanne mu ya ce yanzu abubuwa sun lalace, kowanne ya ce abin da yake nufi kuɗi ne bai samu da yawa ba, ba abin da yake nufi zuwa lamarin lahira ba. Don shi muke ta cewa kowa ya san mazhabata da ake ta faɗa da ni da ita, cewa lalle lalle mutane suna cikin yalwa mai yawa a wannan zamanin, amma suna butulci na ɗai, na biyu kuma saboda duk mun koma ga duniya don shi muke ganin babu. Duk mun koma ga duniya don shi muke ganin babu. Allah ya shiryar da mu. Haka Annabi ya ce ku yawaita takalmi, gwagwadon takalmi gwagwadon abin hawanka. Wato in za ki mai abin hawa sai ka ce wani yana da private jet, wani yana da mota, wani yana da roba roba, wani yana da takalmi. Annabi ya lissafa su cikin abin hawa. Kawai kai ma in ka ji wani na da private jet kaza, ka ji wani na da mota kaza, wani na da roba roba, sai ka ce kai muka da takalmi kala uku gare ka. Annabi ya ce takalmi mai abin hawa ne, kai ma kana cikin masu abin hawa, baka cikin na ƙasa. Na ƙasa kan wanda bai da takalmi, wanda wannan talauci yanzu gaba ɗaya babu shi, gaba ɗaya an wuce wannan wuri. Yanzu ko wanda babu inda ake samun mutum 17 da duk gaba ɗaya ba su da takalmi. In ma ba su da takalmi suna iya ɗauka a yadda wani ya sai talabijin ya yadda kwali su yi takalmi. Da babu kwalin talabijin, ko wannan babu. Wani zai sha Pepsi ya yadda roba a ɗauka a yi takalmi. Da babu wannan, duka babu. Yanzu abubuwa ne sun yawa, ga sunan ka canci kwali na an yi suwa, ka canci kwalbar Pepsi an sha an aje, ka canci kwalbar ruwa ma an aje, ka canci leda fiye wata, duk ka sa ƙasa. Duk da babu su gaba ɗaya irin wa'annan abubuwa. Duk ni'ima ce kawai. Ta yi. Wallahu musta'an. Tayyib, haddathana Muslim bin Ibrahim.
قال حدثنا مسلم بن إبراهيم.
Amma mai kallon duniya duk bai ganin, me ya ganin, kawai wani abu yake kallo.
حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا همام عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه أن نعل النبي صلى الله عليه وسلم كان لها قبلان.
Yace haddathana Muslim bin Ibrahim qala akhbarana Hammam an Qatada an Anas. Wannan wani irin isnadi ne ruba'i ko? Muslim bin Ibrahim al-Farahidi kenan, Hammam bin Yahya kenan al-Awazi sewa al-Awazi sewa Qatada bin Di'ama as-Sadusi sewa, na'am, sai Anas bin Malik huɗu. Anna na'ala annabi sallallahu alaihi wasallam kana laha qibalani, cewa takalmi annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hanci guda biyu. To shine irin wannan takalmi ne aka wajen sa kafa sai za akwai hanci guda, akwai hanci guda. Slippers hanci nawa ke da shi? Hanci ɗaya ke da shi ko? Amma akwai mai hanci biyu wanda kaga kenan akwai wajen sa farce, babban farce. Haka yana da hanci nan, yana da hanci nan. Mun fahimta ko? Ɗaya.
قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم.
Duka takalmin da ake yawo da shi ana cewa na annabi sallallahu alaihi wasallam ne, duk da babban malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Abbad yayi inkarin haka, amma ana yawo da shi to na daga Turkiya, za ga shi ma yana da wannan hanci guda biyu, akwai wajen soka farce.
قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم أبو يحيى قال أخبرنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا إبراهيم بن طهمان عن أبي الزبير عن جابر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن ينتعل الرجل قائما.
Imam Abu Dawud ya حدثنا محمد بن عبد الرحيم أبو يحيى قال أنبأنا أبو أحمد الزبيري قال أخبرنا إبراهيم بن طهمان عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينتئل الرجل قائما. Annabi sallallahu alaihi ya hana mutum ya sa takalmi da tsaye. Wannan ga takalmi irin waɗanda suke da wahalar sawa ne, wanda da tsaye suna ba da wahalar sawa, ba ga irin mu da muke da slippers ake sa kafa ba, irin takalmi na da wanda ke sandals ne sai an abin nan a sa. Sannan wannan hani ne min babi karahatu tanzih, kawai bai kai shi haramun ba, kawai makaruhi ne. Wanda ada takalmi wanda sai an wahala in ya zauna sai annabi ya ce ya zamna ya sa. Malamai sun ɗauke shi akan wanda yake da irin wannan. In wani ya ɗauki ko ɗan takalmi kawai ya zauna ya sa, babu mai inkari. Amma dai malamai sun ɗauki hadisin ga takalmi masu wahalar sakawa waɗanda kila sai an saka a ɗaure a yi waye, to in ka zamna ka yi sai kasance ka yi da sauƙi. Don haka karahatu tanzih ne ba tahrim ba, wallahu a'lam.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمشي أحدكم في النعل الواحدة لينتعلهما جميعا أو ليخلعهما جميعا.
Imam Abu Dawud حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال لا يمشي أحدكم في النعل الواحدة. Annabi ya ce kada ɗayan ku ya tafiya da takalmi ɗaya, tafiya da takalmi ɗaya babu kyawu. Liyanta'ilhu ma jami'an, ya sa su su biyu ko wace kafa ya sa yayi tafiya, aw liyakhla'huma jami'an, ko kuma ya cire su biyu gaba ɗaya ya tafi babu takalmi. Zaka in takalmi ɗaya ne sai dai ka cire kai tafiya ba takalmi, in kuma akwai ɗayan dole sai ka sa su biyu. Irin waɗannan kuna iya tuna wasu abubuwa da musulunci hana irin wannan? Ba a rabi sai dai a yi duka? Ba zai tuna mana wani abu. Na aski, annabi ya ana kaskaza, ka aske sashe ka bar sashe, irin yadda wasu kai yanzu sai su aske wani gefe wani gefe kuma a bar su ma. Eh, sai mai kuma? Annabi sallallahu ya hana kuma mutum ya zamna rabi ne na cikin inuwa rabi ne na cikin rana. Shi ma annabi sallallahu ya hana. Su duk irin wannan abubuwan ne, mutum bai zama rabi inuwa rabi rana, mutum bai aske rabin gashi ya bar rabin gashi, mutum bai sa takalmi ɗaya ya yi tafiya da kafa ɗaya babu takalmi.
قال حدثنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انقطع شسع أحدكم فلا يمشي في نعل واحدة حتى يصلح شسعه ولا يمشي في خف واحد ولا يأكل بشماله.
إمام أبو داود حدثنا أبو الوليد الطيالسي قال أخبرنا زهير، شنو زهير بن معاوية، قال أخبرنا أبو الزبير عن جابر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انقطع شسع أحدكم، idan madaukin takalmin ɗayanku ya katse, fala yamshi fi na'lin wahidatin, kada ya tafiya da takalmi ɗaya, Hatta yusliha shi'thahu, sai ya gyara madaukin takalmi ne. Wala yamshi fi khuffin wahidin, kada ya tafiya da khuffi ɗaya. Wala ya'kulu bi shimalihi, kuma kada ya ci da hannun hagu ne. Ya zo cikin silsilatul hadisi sahiha, annabi sai ya ce in annaha mishyatu shaytan, watan tafiya da takalmi ɗaya tafiyar shaytan ce. Haka kamanci ne ake da shaytan, shaytan yake tafiya da takalmi ɗaya. Haka kada kai tafiya takalmi in ba ka ga ɗayan ba ka bai sai ka ga ɗayan sai ka sa su biyu tare. Wallahu ta'ala alam. Bismillah.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن هارون عن زياد بن سعد عن أبي نهيك عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: من السنة إذا جلس الرجل أن يخلع نعليه ويضعهما بجنبه.
Ni Albani ya ce muka wannan hadisin da'iful isnad saboda Abdullahi bin Harun. Imam Abu Dawud ya hadathana Qutaybah ibn Sa'id qala akhbarana Safwan ibn Isa qala akhbarana Abdullah ibn Harun, shine illa isnadin maqbulun ne. An Ziyad ibn Sa'd an Abi Nahik an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala min as-sunnati idza jalasa ar-rajul, yana cikin sunna idan mutum ya zamna an yakhla'ana alaihi fa yadahuma bi janbihi, ya cire takalmi ne ya aje su gefen shi. Tayyib. Haka hadisin bai inganta ba, amma dai ma'anar shi haka ne, mutum ya cire ya aje gefe. Musa ko masallaci akwai wanda suka inganta hadisai ta mutum ya zo masallaci ba da takalmi da sallah ba ya cire su ko ya aza su hagu ne, sai akwai wani hagu ne ya sa su ƙasan tsakiya tai ƙasan ƙafafu.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين، وإذا نزع فليبدأ بالشمال، لتكن اليمين أولهما ينتعل وآخرهما ينزع.
Imam Abu Dawud ya hadathana Abdullah bin Maslama an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idan ta'ala ahadukum falyabda bil yamin, idan ɗayan ku ya sa takalmi ya fara da hannu ya kafar dama, wa idza naza'a falyabda bis shimal, idan zai cire ya fara cire kafar hagu, wal takunil yaminu awwalahuma tunta'al, na ta dama ko yanta'ilu ko tunta'alu, dukkanin shi an yi dabi ne haka. Kafar dama ya kasance ita za ta fara shiga takalmi, wa akhiruhuma tunza'u, kuma ita ce ta ƙarshe wadda za a cire daga takalmi. Haka in za a sa takalmi a sa kafar dama, in za a cire a fara cire kafa hagu.
قال حدثنا حفص بن عمر ومسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن الأشعث بن سليم عن أبيه عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيمن ما استطاع في شأنه كله، في طهوره وترجله ونعله. قال مسلم: وسواكه، ولم يذكر في شأنه كله. قال أبو داود: رواه عن شعبة معاذ ولم يذكر سواكه.
إمام أبو داود حدثنا حفص بن عمر ومسلم بن إبراهيم قال أخبرنا شعبة عن الأشعث بن سليم عن أبيه عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيمن ما استطاع. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana son farawa da dama muddin ya samu damar yin haka, yana farawa da dama fi sha'anihi kullihi, ga dukkan lamari ne, fi zuhurihi, ga wajen wanka ne ko alwala ta harkar tsarki kenan, wa tarajjulihi, da wajen shace gashin kanshi. Saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi gashin shi haka yake iya tafi, ko rabi nan rabi nan. Gashin annabi sallallahu ya kawo ga kafada sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka tsakiya akwai layi fara ko wanda ake gani da haske dai. Haka in zai shacewa sai ya fara shace na gefen dama zuwa nan, sannan ya zo daga tsakiya kuma ya shace na gefen hagu. Haka in zai shace kai yakan fara da dama. Wa na'lihi, da in zai sa takalmi ne. A da Allah ya taimakan sosai wajen sa takalmi da hannun da kafar dama, ban ma da na zo takalmi kawai da kafar dama nake sawa. Wata rana sai na je na ga wani mutum mai falala mai girma ya fara sa takalmi da hannun hagu da kafar hagu. Maimakon ko in ce mai fara da kafar dama, kawai sai raina ya ce min jiwa ne ina sa takalmi da kafar hagu.
Tun sannan duk zan sa takalmi sai in ruɗe, sai na daɗe in ga wace ce dama. Kowa kawai yaro, sai da ni ta istighfari ta tuba sa da Allah ya raba ni da wannan. So dama in ga wani mutum da wani abu ni magana, to matsala wata da ka samu matsala, don shi nake yawan kame baki na. Wallahi kawai zuciya ta fa babba ga baki wanci don Allah ji wani duk girma ne da falaji ya fara sa ta kawo hagu. Tun sannan sai kawai in rasa wace ce dama. Wata sai na sa in fisuwa har da in to masallaci ko in gyara in yi waye da sauransu. Allah ya shirye mu, ya gyara mu, ya sa mu gane. Lokacin da na tafi Abuja NYSC, sai na ga yayin ruwan sama. Yayin ruwan sama suna fitowa da gudu suna ɗiban ruwa. Sai ni mamaki. Wajajen 2005 ne lokacin, babu da matsalar ruwa a nan lokacin. Sai ni mamaki, ruwan sama sun kai a tara a yi wani aiki da su. Sai ni dinga dariya ina musu magana. Daga baya haka da haka ake flushing da ruwa gidana, dole sai an tara su taru a tafi. Wata ina ganin wannan abu a gidana kawai sai da rubutu a Facebook, nace Allah sarki, na taɓa mokin wasu a Abuja, nace jiyo Allah wai ana tara ruwan sama, ai mi da ruwan sama to mu da ka buɗe kullun ruwa ga su bulbulbul ga kowa komai da komai. To kuma sai ga ya kasance to haka ake tara ruwa a gidana ni kaina. Lokacin da ni wannan rubutu wasu suka aza siyasa ce, suka bai sai wasu 'yan siyasa suka aza ko gwamnatin su ta wannan lokacin. Na yi wannan rubutun ne 2018 ko 2019, sai suka aza wai gwamnatin su ce riƙe suka da bata ba da ruwa ba. Ni kuma ko da ni ban ma kawo ba kawo ga gwamnati ba, kawai na ga wani abu ne da na taɓa zargin wasu, na taɓa istiza'i da wasu, sai ga Allah ya jarabce ni da shi. To shi ma wannan na takalmi sai da ni daɗe, na fi shekara 2 3 bayan na yi haka ne, inda duk zan sa takalmi sai na wahala. Sai na fara sa sai in gane ni ma haguninsa, sannan in ji kuma in zo in zan ɗaimuwa ta kama in ta wacce ce dama. Sai na yi amfani da hannu na dama in ce ga hannu na dama ga kafar dama, sai na isa takalmi. Amma yanzu alhamdulillah abin ya tafi ya ce na ci istighfari, na gane wancan abun ne da na yi, Allah ya jarabtan da shi. Qala muslimun wa siwakihi. Muslim bin Ibrahim malami Abu Dawud na farko ya ce hadda aswaki Annabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yadhkur fi sha'nihi kullihi. Shi kun bai ambaci wannan jumla ba ta fi sha'ani. Qala Abu Dawud rawahu Shu'ba an Mu'adh wa lam yadhkur siwakahu. Zaka hadda aswaki Annabi ke farawa da dama. Ya ke fara aswaki da dama gefen dama ko? Amma shi kanshi aswaki akwai sabanin malamai, akwai masu ganin cewa ana yin aswaki da hagu, shi ma yafi aswaki ana yi ne da hagu ne. Saboda me? Saboda kazanta ne, cire kazanta ne. Ai a zuwancin hadisin da aka ce annabi yana farawa da dama, duk abubuwan ƙwarai yake fara da dama. In zai cire takalmi da me yake fara cirewa? Hagu. In zai shiga toilet da me yake fara shiga makewayi? Da hagu. Don haka aswaki ana yi ne da hannun hagu. Lokacin da Abdulbari Athubaiti, kusa Abdulbari Athubaiti? Duk sa Abdulbari Athubaiti kun san Sudais? Abdulbari Athubaiti limamin Madina ne. Limamin Madina ne. Kusan kamar shine babban Huzaifi, shine babban limami kafin Huzaifi ya dawo. Lokacin da ya gama PhD zai yi defense na thesis ɗin shi. Lokacin yana ni kuma 200 level first semester. Har saboda jin daɗin cewa wani babban abu ne a ce irin su har aka tashi hana ni jarabawa. Saboda ina da jarabawa sai na je wajen kallon defense. Sai kasance cewa ko da kuka zo aka a shiga jarabawa, mun san za a shiga jarabawa, amma dai irin abu yayi daɗi. Saboda shugaban majalisar mallamai na Saudi Arabia Salih Ali Sheikh, Sheikh Ali Sheikh da yanzu, shi ya mai munakasha, shi ya mai external me ake cewa? External supervisor, shi mai external, ba supervisor ba, external, shi ne external moderator na defense ɗin shi. So abu ne wanda kana ke son gani, abu ne abin kallo ne. Shugaban majalisar mallamai Riyadh yake, ba kullum ne yake ba, ba waye ba. Kusan ba ya gani sannan yake, amma dai shine wannan ya zauna sai ce ma Abdulbari Thubaiti karantu shafi kaza, in ka karantu kaza sai ce me yasa ka ce haka nan? Duk kun san yadda ake defense, me yasa ka ce haka nan, kaza kaza. Wata ran Subaiti yana da ansar da zai bai, wata ran kuma dole ya karɓi gyara, sai a ce gyara ne kai. To cikin abin da Subaiti ya rubuta wanda ban mance shi da ya kawo nan saboda irin abin ya burge ne da aka yi abin, sai ya faɗi cewa ana aswaki da hannun hagu. Sai mufti ya ce inda ka ce da hannun hagu ya fi da ya fi, sai sallama kawai. Ya gane cewa haka ishu ɗin yake, yin aswaki da hannun hagu ya fi.
In ka ce ana da hagu ake aswaki, kamar da ita ɗaya ka aswaki. So ku diba dukka wajen amfani da luga da langa, ya ce a ka ce da hagu ya fi, sai ya ce shukran, sai ya rubuta, ya ci gaba da rubuta. So ban manta wannan. So wa tayammun a gefen baki ne tayammun, amma dai aswaki da hannun hagu ya fi, domin shi da kazanta ne, face majina da hannun hagu don shi ko alwala kukurar baki da waye da hannun dama, facewa kuma da hannun hagu, kazanta wajen tsarki da hannun hagu da sauransu. Haka shi ma aswaki fitar da kazanta ne. Bismillah.
قال حدثنا النفيلي قال حدثنا زهير قال حدثنا الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا لبستم وإذا توضأتم فابدأوا بأيامنكم.
Sauran minti nawa? Tayyib. Annabi sai ce idza labistum wa idza tawadda'tum, idan kuka sa tufafi ko za ku alwala, fabda'u bi ayaminikum, ku mayaminikum, ku fara da hannuwan gefen ku na dama. Babun fil furush.
قال: باب في الفرش. قال حدثنا يزيد بن خالد الهمداني الرملي قال حدثنا ابن وهب عن أبي هانئ عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن جابر بن عبد الله قال: ذكر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الفرش فقال: فراش للرجل وفراش للمرأة وفراش للضيف والرابع للشيطان.
Babun fil furushi, babun fil furushi, babin magana game da shimfiɗa a gida. Shimfiɗa ma tufafi ne, shimfiɗa matsayin tufafi take. Faqama ila hasirin lana qad iswadda min duli ma lubisa. Hadisin Anas dake cikin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidanmu zai sallah, sai ya tashi zuwa ga wani wundi a cikin gidanmu, qad iswadda, har yayi baki, min duli ma lubisa, saboda sa shi da aka yi, sa shi ake ga jiki, a saboda zama da ake akai, shi ne libas ne, tufafi. Da haka ɗazu mun karanto hadisin Miqdam da Muawiya radiyallahu anhu, ya ce Annabi bai hana zama akan zinari, zama akan alhariri ba, an hana sa shi, an hana zama akan shi, haka ba zai a shimfiɗa da shi ba. Haka alfirash shi ma nau'i ne na tufafi, wata shimfiɗa kenan na gida, ya ƙunshi kujeru da ake zama da gado da ake kwanci da shimfiɗa da ake sallah da shimfiɗa da ake zama, dukkanin ta matsayin tufafi ne. Don shi Abu Dawud ya yi babun fil furush a cikin Kitabul Libas. Imam Abu Dawud ya hadathana Yazid bin Khalid al-Hamdani ar-Ramli قال أخبرنا ابن وهب عن أبي هاني حميد بن هاني عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الفرش. Annabi sallallahu alaihi ya ambaci shimfiɗa a cikin gida, ya yi magana game da shimfiɗoɗi, shimfiɗa. Faƙala, sai annabi ya ce shimfiɗu, sai annabi sallallahu ya ce faƙala firashun lirrajuli, ya kasance gida akwai shimfiɗa ta namijin gidan, ta mai gidan, wa firashun lil mar'ati, da shimfiɗa ta matar gidan, wa firashun lid dhaifi, da shimfiɗa ta baƙo, ya kasance an yi tanadi wannan in baƙo ya zo, wa rabi'u lishaitan, ta huɗu kuma ta shaiɗan ce. Kake nuna maka yadda ba a son tattara abin duniya da yawa. Ni ya kai shimfiɗa ɗaya, biyu, uku, duk mi ake da su? Allah ya ji kanmu, Allah ya muna rahama. Yanzu ba da ba ne gaskiya, wallahi akwai matsaloli da yawa. Allah ya sa annabi ya cece mu. Ce shimfiɗa ga taka, ga ta uwar gidan, in akwai yara ga nasu, to akwai wata extra ta bako, in akwai wata extra ta shedanci, don me za a samu wata extra ta shedan? Me za a yi? Kwana aka zo yi duniya, zama aka zo yi duniya. Kaga akwai matsaloli, falo uku huɗu ko. Allah ka yahe muna, ka gafarta muna ya Allah.
قال حدثنا أحمد بن حنبل.
Ka haɗa mu da su ba don ɗaya muna son su ba, don muna irin aikin su ba. Wani hadisi ya tuwala dole sai dai kai tawili ne, bai ma aikatuwa wallahi, bai ma aikatuwa yanzu wallahi, bai yi komi. Ko Shak Abdul Muhsin Abbad iyakar ƙarshen zuhudu da waye, wallahi dole sai kai tawilin wani hadisi, saboda yanzu ba da ba ne kawai, ba ta wata kawai. Amma kuma duk ba hujja ba ne yanzu ba da ba ne. Abin da yanzu duniya kawai ta yalwanta, kowa yana da shimfiɗa gidanka, akwai kujeru set guda, kila daga kai sai matarka, ga ka da 3 seater, ga ka da 2 seater, ga ka da, don haka saura lulli shaitan kawai, ga 2 seaters, duk wani saura li shaitan. Da kila aje ita amarya ce, ita ai mata ɗaki uku, kowanne da gado da shehida li shaitan. Kaga akwai matsaloli da yawa. Allah ka gafarta muna, ba don halin mu ba, don muna son wa'ancan. Allah ka haɗa mu da su, mun kasa irin aikin su. Haddathana Ahmad.
A lokaci kana sauran hadisi. An yi awa ɗaya? Sauran minti 6? Wacce za mu iya ƙara.
قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا وكيع حاء وحدثنا عبد الله بن الجراح عن وكيع عن إسرائيل عن سماك عن جابر بن سمرة قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وآله وسلم في بيته فرأيته متكئا على وسادة، زاد ابن الجراح عن يساره. قال أبو داود: رواه إسحاق بن منصور عن إسرائيل أيضا على يساره.
إمام أبو داود حدثنا أحمد بن حنبل قال أخبرنا وكيع ها وأخبرنا عبد الله بن الجراح عن وكيع عن إسرائيل ها كنن عبد الله بن الجراح matsayi ɗaya da Imam Ahmad bin Hanbal. Yanzu hadisin ya haɗe duk an Waki an Isra'il an Simak an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi. Yace na shiga inda Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidanai, fara'aituhu muttaki'an ala wisadatin, sai na gane jingine da filo, wato kenan kaga ana filo kenan. Zada ibn al-Jarrah ala yasarihi, Ibn al-Jarrah sai ce a gefe ne na hagu. Wannan sabanin abin da aka sani ga Annabi na gincirawa gehen dama, amma yana nuna halascin gincirawa gehen hagu, kawai gincirawa gehen dama shi yafi kawai. قال أبو داود رواه إسحاق بن منصور عن إسرائيل أيضا على يساره. طيب.
قال حدثنا هناد بن السري عن وكيع عن إسحاق بن سعيد بن عمرو القرشي عن أبيه عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه رأى رفقة من أهل اليمن رهالهم الأدم، فقال: من أحب أن ينظر إلى أشبه رفقة كانوا بأصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم فلينظر إلى هؤلاء.
إمام أبو داود حدثنا هناد بن السري عن وكيع عن إسحاق بن سعيد بن عمرو القرشي عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه رأى رفقة من أهل اليمن. عبد الله بن عمر ya ga wasu mutane, wasu tawaga ta mutanen Yaman, rihaluhumul adam, watan ko udum, rihaluhum watan abubuwan suna shimfiɗinsu, shimfiɗansu da suke kwana da wanda suke azama abubuwan hawansu na fatu tune. Faƙala man ahabba an yanzura ila ashbahi rufqatin kanu bi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falyanzur ila haula'i. Wanda ke son ya diba wasu mahaya, wasu matafiya, wasu jama'a wanda suka yi kusa da wanda ke sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dibi irin waɗancan, watan da fata suke yin shimfiɗu da sauransu.
قال حدثنا ابن السرح قال حدثنا سفيان عن ابن المنكدر عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اتخذتم أنماطا؟ قلت: وأنى لنا الأنماط؟ قال: أما إنها ستكون لكم أنماط.
Imam Abu Dawud ya haddathana Ibn Sarh, shine Ahmad bin Amr bin Sarh. Masha Allah, ruwa suna sauka, Allah ya sa masu albarka ne. Kuna ji na? Eh, kuna ji na wai kuna jin magana ruwan ba su hanawa? Qala akhbarana Sufyan, shine Ibn Uyayna, an Ibn al-Munkadir, Muhammad kenan Ibn al-Munkadir, babban ɗalibin Jabir. An Jabir radiyallahu anhu ma qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam attakhadtum anmaqan? Annabi ya ce mini kuna da zanen gado, shine anmaqan, wani abu da ake azawa bisa katifa ya taushi, bisa abin kwanci ya taushi. Qultu wa anna lana al-anmaq, ta ina za mu samu zanen gado da za mu zauna mai taushi? Fa qala amma innaha satakunu lakum anmaqun, amma za ku yi zanen gado insha Allah, kamar da zo cikin wata riwaya za ku yi zanen gado insha Allah. Wata musu wannan hadisi shine wannan mai tsawon yana cikin Muslim, wanda aka dawo tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'a, Annabi yayi gaba ya koma baya ya diba can baya sai ya haɗu da Jabir. Sai ce ma Jabir, ya ni gane ka mutane sun baka baya? Sai ce raƙumi na ne ya tsufa baya iya tafiya ya Rasulullah. Sai Annabi ya ga ya saurayi, ga ya bai da shekaru, matashi kai, bai da shekaru da amma ga ya duk damuwa a ido ne. Annabi ya ce ka yi aure? Ya ce eh na yi aure. Wa ka aura, budurwa ko bazawara? Ya ce bazawara ya Rasulullah. Sai ce misa baka aure budurwa ba, ta yi ma wasa ka yi mata wasa. Ya ce ya Rasulullah, an mutu an ban min ƴan uwana, mahaifina ba ƴan uwana mata guda bakwai ko guda tara. Sai ni ga cewa in ya auro wata ƴan mata tare da su duk gida zai yamutse. Sai ni je ni auro musu babba bazawara wadda za ta kula su. Watanni na san auren budurwa ya fi, to amma domin in fifita ƴan uwana a kaina, ita kuma bazawara mai manyan shekaru ta fi iya kula min da tarbiyyar ƴaƴana tunda mahaifana sun rasu. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya bi shi da wasu fira, yana ce mai, kuna da filalla? Ya ce ba mu da filalla. Kuna da zanin gado? Ya ce ba mu da zanin gado. Sai annabi ce mai, za ku yi zanin gado. Daga baya annabi ya taɓa raƙumi ne ya koma daidai, aka dai ciniki da shi da annabi na raƙumi, annabi ya sai raƙumin. Daga baya kuma annabi ya ban mai kuɗin shi da raƙumi ne. Mu tsaya nan, bai mu tsaya nan. Ina ga lokaci awa 1 kila ta ko? Sai mu ci abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatan mu, shafe littattafan mu. Sai tambayoyi.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadisu rakam 40 wa mi'a ba'da 400 ba'da ala tara al-ashraf.
Ya sa number hadisi, number ba daidai suka tafiya ba. Ya sa 4140, mu kuma har yanzu ba mu kai 4140 ba.
Ala tara al-ashraf لأنه روى
أنه شاذ لأنه رواه جمع عن شعبة منهم حفص بن سليمان.
أنه
Eh, ban sa hadisin ne ke magana ba, ina nan sai ya magana. Bismillah.
Wannan ya ce Allah gafarta malam, Allah menene hukuncin zama dafe da hannu da za ku lafiya?
Zama dafe da hannuwa, al'ittika, ban san wani abu da ya haramta shi ba. Akwai hani daga gincira a gefen hagu, amma dafe da hannuwa ban sani ba, wallahu ta'ala a'lam. Akwai daura da ɗaliban da suke karatu Madina 'yan jihar Sokoto suka shirya a nan a wanda aka yi ana yi yanzu haka, wanda za a yi taron rufewa ne ranar Asabar a nan Sultan Maccido Institute for Quran and General Studies ƙarfe 10 na safe ranar Asabar insha Allah. Shikenan. Sai mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.